Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta maiwa tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo martani bayan da ya bayyana Najeriya da wata ƙasa da ta kama hanyar rugujewa, kuma ya soki salon shugabancin Bola Tinubu. Fadar shugaban ƙasar ta ce Obasanjo ba shi da bakin sukar shugaba Tinubu saboda abubuwan kunyar da suka faru a ƙarƙashin mulkinsa a tsakanin shekarar 1999 zuwa 2007, kamar yadda mai magana da yawun shugaban Najeriya Bayo Onanuga ya bayyana a wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X ranar Litinin. Tsohon shugaban ya yi waɗannan kalamai ne a yayin da yake jawabi a wajen wani taro kan shugabanci don tunawa da shahararren marubucin nan Chinua Achebe, wanda aka yi a Jami'ar Yale da ke jihar Connecticut a ƙasar Amurka. Dama can Obasanjo da Tinubu ba sa ga maciji da juna tun lokacin da shi Obasanjo yake mulkin ƙasar, shi kuma Tinubu yake gwamnan jihar Legas a tsakanin shekarar 1999 zuwa 2007. Duk da cewa duka shugabannin biyu sun fito ne daga yankin kudu maso yammacin ƙasar, Obasanjo ya ce Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali, inda ya ƙara da cewa da zaran abubuwa sun taɓarɓare kuma aka ci gaba da samun ƙaruwa ta fuskar cin hanci da rashawa, to a cewarsa babu makawa za a ga matsaloli kamar na rashin tsaro da ruɗani da rarrabuwar kawuna da rashin aikin yi a tsakanin matasa da rashin ci gaba da sauransu. Sannan tsohon shugaban ya buƙaci hukumomin Najeriya da su tashi tsaye wajen inganta rayuwar mutane, kuma kada su bari a riga juya su daga ƙasashen ƙetare ta yadda hakan zai cutar da al'ummar ƙasar. Kazalika Obasanjo ya koka kan matsalar rashin abinci da ake fama da ita a Najeriya, wadda ya yi zargin cewa 'yan siyasa suna cin moriyar matsalar ne maimakon magance ta. Obasanjo ya ce abu ne mai sauƙi a sayi ƙuri'un mutane da aka bari cikin matsananciyar yunwa, kuma ya ce sai ka ga ana sayan ƙuri'unsu ne daga kuɗinsu da aka sace. Sai dai fadar shugaban Najeriya ta ce wasu matsalolin da ake fama da su a ƙasar a yanzu sun fara ne tun a ƙarƙashin mulkin Obasanjo. Kuma mai magana da yawun Tinubu ya ce da a ce ya magance su tun a lokacinsa, da watakila yanzu ba su ne matsalolin da Tinubu zai magance ba kenan. Sannan fadar shugaban ƙasar ta buƙaci 'yan ƙasar da su yi watsi da kalaman tsohon shugaban ƙasar. Sanarwar ta ce Tinubu yana bakin ƙoƙarinsa wajen shawo kan matsalolin tattalin arziki da ƙasar take fama da su a halin yanzu. Sannan ta shawarci tsohon shugaban ƙasar kan maimakon ya ringa yawan magana kan matsalolin da ƙasar take fuskanta waɗanda na ɗan lokaci ne, to zai fi kyau ya mai da hankali kan damammakin da ƙasar ta rasa a lokacin mulkinsa na soja da kuma na farar hula.